Ƙarfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana akan mita 16 gajeren zango.
Faruk Yabo.
To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da yau da kuma sake saduwa a cikin shirinmu na yamma ga kanin labaran duniya. Gwamnatin Najeriya ta zargi masu sana'ar POS da ta'azzara matsalolin tsaro a cikin ƙasar. Babban hafsan tsaron Libya a ɓangaren gwamnatin Tripoli ya mutu a hatsarin jirgin sama. Shugaban ƙasar Ukraine ya bayyana cewar ƙasar ta samu sassauci a ƙoƙarin dakatar da yaƙi tsakaninta da Rasha. Tuma Dalla, yanzu kuma ga labaran kamar yadda suke. Hukumomi da ke yaƙi da ayyukan ta'addanci a tarayyar Najeriya, hukumar da ke yaƙi da ta'addanci a tarayyar Najeriya ta zargi matasan da ke sana'ar POS da wato ƙarfafa ayyukan ta'addanci ta hanyar baiwa jama'a damar turawa da kuma karɓan kuɗaɗe ba tare da wata bibiya ba. Shugaban hukumar Adamu Lakani ya bayyana hakan, yana mai bayyana cewar mafi yawancin lokuta masu laifi na amfani da POS ne a gefen hanya wajen hada-hadar kuɗaɗen cinikin, wato karɓar kuɗaɗen fansa. Rukayya Abba Kabara ta haɗa mana rahoto a kai.
Tuni dai wannan zargi ya fara tayar da hatsaniya daga masu sana'ar da sauran mutanen gari waɗanda ke fargabar kada gwamnati ta fake da wannan zargi ta hana sana'ar. Malam Umar na cikin matasan da ke gudanar da wannan sana'a ta POS a jihar Kano. Ya yi mana bayani kan matakin da suke ɗauka da zarar sun fuskanci alamar rashin gaskiya a hada-hadar kuɗaɗe.
Wato hakikalin gaskiya, abubuwa da yawa da suke faruwa na matsalolin tsaro, mu kanmu masu harkar POS ba jin daɗin sa muke ba. Su hakikanin gaskiya, in dai har mutum ya zo za a tura kuɗi masu nauyi, to gaskiya cewa muke yi mutum ya je banki.
Shin me masana tsaro ke cewa kan wannan sabon zargi? Detective Awal Baladirmin Iya ya ce sam gwamnati ba ta da dalilin wannan zargi.
A wannan lokacin kawai gwamnati tana barin jaki ne tana dukan tanki. Wato idan kika ga hanyoyin da ake amfani da su wajen tura kuɗaɗen fansa ko hada-hada kuɗi ta ƙazamin hanyoyi daban-daban. Tura kuɗaɗen fansa ana yi har ta banki wanda regulatory ne. Saboda haka gwamnati in za ta tashi tsaye ta duba hanyoyi sahihai wanda za a karkaɗe wayannan masu ta'addanci ko kuma masu ta'ammali da kuɗaɗe, ta tashi tsaye ta karkaɗe su.
Gwamnatin Najeriya dai ta sha jaddada matsayarta na haramta bayar da kuɗin fansa, amma kuma ita kanta ana zarginta da biyan kuɗaɗen fansan a wasu lokuta. Rukayya Abba Kabara, RFI Hausa.
Wani adadi na jami'an tsaron civil defense sun yi ko sama ko ƙasa sakamakon harin da 'yan ta'adda suka kai wa wani ƙauye da ake kira Ibrahim Lete da ke akan hanyar Wawa Lomo a ƙaramar hukumar mulkin Borgu ta jihar Niger a tarayyar Najeriya. Mai magana da yawun jami'an tsaron civil defense a jihar Neja, Abubakar Rabi'u, ya tabbatar da harin tare da bayyana samun rahoton harin kuma ana ci gaba da bincike a kai. Maharan dai da suka zo da yawa sun buɗe wuta ne ga jami'an tsaro da misalin ƙarfe 4 na asuba ranar Talata, abinda ya sa jami'an tsaron guduwa da ƙafafunsu. To a wani labarin kuma, jami'an tsaron Operation Whirl Stroke sun yi nasarar hana wani hari na yunkurin yin garkuwa da mutane da 'yan ta'adda suka yi akan wato babbar hanyar Otuoke Onogo a jihar Benue, inda suka ceto fasinjoji 24 da ke tafiya a motocin safa-safa guda biyu. Lamarin ya faru ne da ƙarfe 10 na daren Litinin bayan da wani wato kira ya zo jami'an tsaro suka wato jami'an tsaron suka samu wannan kira da aka ce 'yan ta'adda suna ƙoƙarin kai wannan hari. Jami'an hulɗa da jama'a na wato jami'an tsaron sojin Ahmad Zubairu ne ya tabbatar da hakan a wata rubutacciyar sanarwa. 'Yan kasuwa da dama sun tafka asarar dukiya da miliyoyin nerori a sakamakon wutar da ta mamaye wato kasuwar Terminus da ke a birnin Jos na jihar Plateau a tarayyar Najeriya. Wakilinmu a Jos, Muhammad Tasi'u Zakari, ya aiko mana rahoton da za ku ji yanzu.
Wannan shine karo na huɗu da ibtila'in gobara ke afkawa kasuwar ta Terminus da kuma ke janyo asarar dukiyoyi. Dangane da haka na tuntuɓi sakataren ƙungiyar 'yan tireda da ke kasuwar.
Ko sunana Suleiman Yusuf Abubakar. Ta wannan wuta, kamar yadda ake bayani, ta faru ne cikin dare. Jama'a sun yi ya ƙoƙarin su, jami'an 'yan kwana-kwana su ma sun yi nasu ƙoƙari, har Ubangiji Allah ya sa aka yi nasara. Ba an samu asara, amma ni ba zan iya kiyascewa nawa ne asarar da aka yi ba, Togo da har yanzu ana nan ana ta cire kayayyakin da aka yi asarar su. Amma lallai mutane sun yi asarar dukiya mai yawa na miliyoyin kuɗi. Muna kira ga gwamnati, don Allah don Annabi, ta zo kawo wa 'yan kasuwa ɗauki.
To kowane hali 'yan kasuwar da abin ya shafa za su kasance a ciki? Ga kaɗan daga cikinsu.
Sunana Yusuf Jibrin Falke. Kuma ko yayin da Allah zai sa muka samu wani tallafi ko wani taimakon da muke so, muna daidai da mu shiga gurinmu mu ci gaba da kasuwanci, ga waƙiya ta sauka. To muna roƙon gwamnati da ta duba mu a yanzu, gaskiya muna neman ɗauki.
Sunana Sabiu da Haruna, wanda aka fi sani da Rio. Ni ma na kasance ɗaya daga cikin wanda wannan ibtila'i ya faru da mu. Tunda an yi ba ɗaya ba biyu ba, gwamnati abu da ya kamata ta mana su duba yanayin structure wurin nan.
Na yi iya ƙoƙari domin jin ta bakin manajan hukumar kasuwar ko kuma wani jami'in gwamnati, amma ya ci tura. Bayanai na mai nuni da cewa gobarar ta janyo asarar kayayyaki na miliyoyin naira. Muhammad Tasu Zakar Jos, RFI Hausa.
To shugabannin ƙasashen yankin Sahel, wato Burkina Faso da Mali da kuma Nijar, sun kammala taron ƙungiyar AES karo na biyu wanda ya gudana a birnin Bamako a fadar gwamnatin ƙasar Mali. Batun tsaron da tattalin arziki da kuma alaƙar yankin da sauran ƙasashen duniya su ne muhimman batutuwan da taron ya mamaye, wato ya mai da hankali a kai. Ka misali na ɗauki da ƙarin bayani.
Dukkanin shugabannin uku, Ibrahim Traore da Assimi Goita da kuma Abdurrahman Tchiani, sun kasance a wurin wannan taro, inda suka amince da kafa rundunar haɗin gwiwa don yaƙi da ta'addanci, sai ƙaddamar da tashan talabijin ta AES da kuma ƙaddamar da bankin raya ƙasashen yankin mai jarin sefa biliyan 500. Shugaban Mali mai masaukin baƙi Assimi Goita ya ce taron ya samu gagaruman nasara. Ya ce wannan wata dama ce domin fayyace manyan manufofinmu, musamman waɗanda suka jibanci alaƙa tsakanin ƙasashen yankin da kuma duniya. AES gungu ne da ke da masaniya game da ƙalubalen da duniya ke ciki a yau, sabida haka mun tattauna kan irin waɗannan batutuwa. Game da bankin raya ƙasashen yankin da suka ƙaddamar a jiya, shugabannin sun ce suna fatan bankin ya fara aiki ga dangana a cikin shekara mai kamawa. Shugaban Burkina Faso Ibrahim Traore ya ce ba gudu ba ja da baya sai sun cimma manufofin kafa ƙungiyar.
Mais soyez sûrs d'une chose, l'AES va évoluer.
Traore ya ce AES za ta ci gaba da ginuwa kuma za ta haɓaka, amma mun sani cewa ba abu ne mai yiwuwa cikin gaggawa. Tabbas za mu yi nasara akan 'yan ta'adda, za mu kuma gina ƙasashenmu, sannan za a san da matsayarmu.
Nous allons nous développer et nous allons nous affirmer.
An dai kafa wannan ƙungiya ta AES ce a ranar 16 ga watan Satumbar shekarar 2023, lokacin da alaƙa ta yi tsami tsakanin ƙasashen uku da sojoji suka ƙwace mulki da kuma gungun ECOWAS mai da'awar kare dimokuraɗiyya.
A gaida Kamis Sale. A jamhuriyar Nijar, ɗaruruwan mutane da aka karɓi gonakinsu da kuma filayensu domin shimfiɗa layin dogo da ya tashi daga Najeriya zuwa Maraɗi sun bayyana damuwa a game da yadda har yanzu ba a biya su kuɗin diyyar wato wurarensu ba kamar yadda doka ta buƙaci a yi. Ali Usman Isuhu shine sakataren ƙungiyar mutanen da wannan lamarin ya shafa, ga kuma ƙarin bayanin da ya mana.
Tun dai magana da muka yi can baya tare da su mutanen nan a can Meri. Har yanzu dai babu wata magana wadda ta kamaimai ta sake hitowa wadda za a ce an yi ta. Kowa dai cikin zaman jira ne yake ya ji ina abin ya sa gaba. Mun samu mun aza kwamitin namu duk inda ta kamata a saurare mu, indan ma mutanen ga ko da suke zuwa bayan mu, kamar inda za a iya a neme mu insha Allah. Mun ba da lambobin da duka tsare-tsaren da muka yi na kwamitin, kowa da matsayin shi. Ba.
To sojan da ke mulki a ƙasar Gini Bisau sun sanar da sakin wasu 'yan adawa guda shida wanda ake tsare da su tun bayan juyin mulkin da aka yi a watan da ya gabata. Hawa Halar Gwangwazo na ɗauki da rahoto a kai.
Mutane shidan da sojin Gini Bissau suka saki na da alaƙa da Domingos Simoes Pereira, jagoran jam'iyyar adawa wadda ta jagoranci ƙasar wajen samun 'yancin kai a shekarar 1974, ko da yake ana ci gaba da tsare Pereira tun bayan juyin mulkin. Sakin 'yan adawar na alamta dawowar turbar demokradiyya da kuma mutunta dokokin ƙasa da ƙasa da gwamnatin sojin ƙasar ta ce tana yi. Sojin sun ƙwace mulkin ne a ranar 26 ga watan Nuwamba, ana tsaka da shirye-shiryen sanar da sakamakon zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar, wanda shugaba Umaru Sissoco Embalo ya sake tsayawa takara. A ranar Lahadin da ta gabata ne ministan harkokin wajen Senegal ya jagoranci wata tawaga zuwa Gini Bissau don wakiltar ECOWAS bayan sojin da ke mulki sun hana tawagar ƙungiyar sauka a cikin ƙasar. Tawagar ta gana da 'yan adawar da ake tsare da su, inda kuma ta buƙaci a sake su.
To labaran suna zo muku ne daga sashen Hausa na Radio France International RFI. A ƙasar Libya kuma ana ci gaba da zaman makoki ne na mutuwar babban janar ɗin sojin ƙasar Muhammad El Haddad da aka tabbatar da mutuwarsa a haɗarin jirgin sama. Wani lokaci a yau ne babban jami'in gudanarwa na Majalisar Zartaswar Libya Muhammad Memfi ya miƙa saƙon ta'aziyya ga ɗaukacin al'ummar ƙasar akan mutuwar babban hafsan sojan ƙasar da ya rasu tare da wasu mutane bakwai a jirgi. Wato a jirgi ɗaya jim kaɗan bayan tashin su daga birnin Ankara na ƙasar Turkiyya. Hukumar tsaro ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince da faɗaɗa ayyukan samar da tsaro na ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Afirka zuwa Somaliya na ƙarin shekara ɗaya nan gaba kenan. Matakin na nufin taimakawa jami'an tsaron ƙasar Somaliya faɗa da 'yan tawaye masu tsatsauran ra'ayin addini, wato Al-Shabab kenan na Somaliya. Don a lokacin da sashen na samar da tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya fara taimakawa Somaliya, ƙasar ta samu gagaruman nasara a yaƙin da take na wato da masu tsatsauran ra'ayi a shi wannan yanki. Tuma da shugaban ƙasar Ukraine Vladimir Zelensky ya bayyana cewar ƙasar ta samu wasu wato sassauci a sabon daftarin shirin da Amurka ke jagoranta domin kawo ƙarshen yaƙi da ƙasar Rasha a shekarar 2022. Zelensky ya ce duk da ci gaba da aka samu, har yanzu akwai manyan tambayoyi akan batun yankunan da kuma Moscow za ta amince da sabbin sharɗa ko kuma akasin haka. Rukayya Abba Kabara na ɗauki da ƙarin bayani a kai.
Shirin wanda jami'an Amurka da na Ukraine suka amince da shi yana hannun Rasha domin duba shi. Sai dai ana ganin Kremlin ba za ta sauya matsayarta na neman cikakkiyar janyewar sojojin Ukraine daga gabashin ƙasar ba. Zelensky ya amince cewa akwai wasu bangarori a takardar da bai gamsu da su ba, amma ya ce Kyiv ta yi nasarar cire sharaɗin gaggawa na janye sojoji daga yankin Donetsk ko kuma amincewa da yankunan da Rasha ta ƙwace a matsayin na Rasha, batutuwa mafiya mahimmanci yanzu haka a gare ta. Haka kuma an cire buƙatar tilastawa Ukraine ta yi watsi da burinta na shiga NATO a hukumance. Ko da yake ba a rubuta hakan kai tsaye ba, shirin na iya buɗe ƙofar janye wasu sojoji a wasu yankuna, ciki har da sassan Donetsk da Ukraine ke riƙe da su. Zelensky ya kuma yi bayanin cewa ta yin tsare sojoji a Donetsk, Lugansk, Zaporozhye da Kherson zai zama ta yin tuntuɓa na wucin gadi tare da kafa kwamitin da zai tsara janyewar sojoji.
'Yan majalisa a ƙasar Algeria sun gudanar da muhawara akan ƙudurin dokar da zai haramtar da mulkin mallakar da ƙasar Faransa ta yi ma ƙasar da ke a yankin arewacin Afirka. Wannan na faruwa ne a daidai lokacin da dangantaka ta yi tsami tsakanin Algeria da Faransa da ta yi musu mulkin mallaka na tsawon shekara 130, cike da matsalolin kisa da musgunawa da ƙarfa-ƙarfa a hanyoyin haɓaka tattalin arziki da kuma murƙushe musulmi da ke cikin ƙasar. Ƙungiyar ƙasashen Larabawa ta nuna amincewa da daftarin shirin samar da zaman lafiya na ƙasar Sudan da aka gabatarwa Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya a wato farkon makon nan. Babban sakatare na ƙungiyar ƙasashen Larabawa mai mambobi 22 Ahmad Aboul Gheit ya yaba da yadda aka tsara daftarin, ya kuma buƙaci a tattauna samar da zaman lafiya da kuma buƙatar aiwatar da shirin yadda wato yake babu ɓata lokaci.